على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة لقمان مكية وهي 33 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن. سورة لقمان، سورة kenan wanda za a bayanin Luqman al-Hakim. Makiyatun, annabi yana zaman Maka aka saukar da wannan sura. Illa sai dai inda yake cewa wala wannan ma fil ardi min shajaratin aqlamun. Al-ayata ne, ayoyi guda biyu, dukkan su fa madaniyata ne. Wahi ayoyin da yake ciki 34 ko 33. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Alif da lam da mim. Allahu a'lamu bi muradi bihi. Allah shi ya san abin da yake nufi da shi. Tilka ay hadhihi al-ayatu, wacannan ayoyi, ayatul kitabi, ayoyin littafi ne na Alqur'ani. Alhakimi zil hikimati, ma abocin hikima. Wal idafatu bi ma'ana min. To da ya ce ayatul kitabi, mai ma'anan ayatun min alkitabi ne. Huwa shi wannan Alqur'ani hudan shiriya ne, wa rahmatun rahama ne, birrafi lil muhsinina, ga masu kyautatawa. Wa fi qira'atin amati bin nasbi hudan wa rahmatan halan hali min al-ayati al-amili, min al-ayati daga ayoyi, al-amili fiha ma fi tilka min ma'anar isharati, ma'ana dai Allah yana ishara da wannan littafi na Alkur'ani a san cewa shirya ne, rahama ne ga masu kyautata. Masu kyautata su ne masu imani. Allazina yuqimuna salata, waɗannan da suke tsaye da sallah. Bayanin lil muhsinina, bayani kenan kamar an tambayi su waye muhsinai, ya ce allazina yuqimuna salata, masu tsayi da sallah, wa yutuna zakata, suke ba da zakka, wa hum bil akhirati hum yuqinun, sannan su sun yaqini akwai zuwan lahira, wato ranar lahira. Hum na biyu asani attakidun, karfafawa ne. Ula'ika, waɗancanan ka muhsini na ɗin nan, masu tsaye da sallah, masu ba da zakka, masu yaƙini da lahira, sun tabbata ala hudan, bisa shiriya, shiriyan nan min rabbihim, daga ubangijinsu. Wa ula'ika, waɗancanan ka humul muflihuna, su ne masu babban rabo, alfa'izin, masu rabanta.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم، ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزؤا أولئك لهم عذاب مهين.
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Allah yana ba da labari, Alƙur'ani daga Allah ne, mu'jizan Ƙur'ani ya gagari kowane irin mutum. Duk mutumin da zai kawo wani abu a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sai Allah yana ba da labarin wani kafiri a cikin Makka wanda yake koyan Alƙur'ani. Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yashri lahawal hadisi, wanda yake so wasannin taɗe-taɗe, ai ma yulha bihi amma yughni, wato yadda yake shagaltarwa minu da gare shi, ya hana mutane ga abin da ake nufi na imani. Yana yin haka ne liyadilla ko liyudilla, liyadilla dan ya ɓace, an sabilillahi, ga barin tafarkin Allah, dinin Islam, ko kuwa wani kira'an liyudilla, don ya ɓadda mutane kada su zo su bi Annabi lokacin da yake karatun Qur'ani, bigairi ilmin, ba da sani ba. Wa yattakhidhaha ko wa yattakhidhuha, yana riƙonta, bin nasbi adfan ala yadilla, wa bin rafi adfan ala yashtari, duk da ma'anar su ɗaya ne, yana batarwa don ya batar da mutane, khuzu'an mahazu'an biha, abin izgili da Alqur'ani. Ula'ika, waɗancanan ka masu yin haka, lahum azabun mahinun, azaban Allah ma'abocin walakantuwa ya tabbata a kansu. Wa iza tutla alaihi ayatuna, idan an karanta masa ayoyinmu na Alqur'ani, wallah, sai ya ba da baya, mustakbiran mutakabbiran, yana mai girman kai, ka allam ya sama'aha, kaman bai ji ba, ka annafi zane ƙoƙarin ka ce kurumta ne a cikin kunnensa guda biyu. Wa jumlatan nashbi, jumlan nafayi ɗin nan, kamar lam yasma'aha ɗin nan, halani, hali biyu ne, min lamiri walla, ya juya kaman baya jin abin da yake karantawa, kaman cewa akwai wani nauyi ko akwai kurumta a zuciyarsa. Wasaniyatu bayanin ula. To mai yin haka, Allah ya ce ma Annabi shirhu, ka sanar da shi. Shine ma'anan bushara anan. Bushara in ya zama na azaba ba bushara ba ne, amma Allah yakan ambace shi bushara don ya zamo kaman gatse. Bi azabin, azaba, ka sanar da shi akwai azaba mulimin mai raɗaɗi. Shine malam ya ce wa zikirin bisharati, cewa ya masa bushara. Ina ce bushara ana yi don farin ciki ne, sai aka ce ana maka bushara ga azaba na zuwa. To wannan ta hakkumun bihi, Hausa sukan ce gatse ne, kan mutum bai da daraja ce ai ku ne manya, ai ku ne manya, alhali ka san ba manyan ba ne, shi ma san ba manya ba ne. To shine Allah yake wa kafirai cewa to shikenan, tun da dai abin da kuka zaɓa kenan, ku toshe kunnen ku, ku ce ba ku ji gaskiya ba, ku hana mutane, to ga bushara na zuwa. Bisharan nan ba amma ba mai kyau ba, azabun alimun. Wannan ayan ya sauka ne akan wani bawan Allah da ake ce mashi Nadr ibn al-Haris. Kana ya hiyara, idan Annabi ya zo da wahayi yana karanta mutane Alkur'ani daga Allah, yana ba da labarin Yahudu da Nasara, shi sai je wani gari da ake ce Hayara a ƙasan Sham. Yattajiru, yana kasuwanci a tan, yashtari kutuba khabari la'ajimi, sai so littafan labarun ajamawa, kamar dai jaridu haka. In ya zo sai ya tara mutanen Makka, wa yuhaddisu biha ahla Makka, ta sai ce mutanen Makka, in dai shi ma yana ce yana da nashi daga Allah, ni ma ga labaruna. Wa yaqulu, yana ce maso, inna Muhammadan yuhaddisukum, annabi Muhammadu yana muku hadisi a hadisa adin, tadin Adawa da Samudawa, ni kuma uhaddisukum, zan muku hadisin hadisa Farisa wa Rum, Faris da Rumawa. Fa yasamliguna, sai su dinga jin daɗin hadisa hutaɗinsa, yana kauda mutane kan su ji Alqur'ani. Wa yatarkuna, suna barin istima Alqur'ani, sauraron Alqur'ani. Shine Allah ce je ya ta yi, ƙarshen sa dai busharan da aka yi masa zai gamu da azaba.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Innal ladhina amanu, haƙiƙa waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, lahum jannatun na'imi, aljannan ni'ima ya tabbata gare su, shine sakamakon su, ba irin wancan da aka ce a yi masa bushara da azaba ba. Khalidina fiha, ababan kaddara madawama a ciki, halin muqaddaratun, ay muqaddaran khuluduhum, an kaddara dawaman su, fiha, a cikin gidan aljanna. Idza dakhaluha, idan sun shige ta, inda aljanna yafi komai daɗi, to da ka shiga za a ce khuludun bila mautin, dawama ba mutuwa. Sabanin duniya, duk ni'iman da kake ciki wata rana zaka tuna zaka bar shi ba. Mulki ne sauka zaka yi, in kuɗi ne karewa za su yi ko su mutu. To duk sanda mai mulki ya tuna zai sauka wata rana, sai ran shi ya gurɓace. Duk da mai kuɗi ya tuna cewa zai mutu wata rana a gada, sai ran shi gurɓace. Duk da ya tuna cewa wannan duk gidajen na wata rana zai zama gado, sai ya gurɓace. To a lahira duk wannan ni'iman da aka nuna maka, wanda ake cewa duk wani abin da ka kaddara na ni'ima a lahira ba haka yake ba. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khadara ala qalbi basharin. A gidan aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, zuciya bai taba tunane ba, bai taba zarsuwa a zuciyan wani ba. To sai Allah ya ce maka, kaga wannan gidan, eh, ba irin na duniya ba ne wanda kake tsoron barawo, ba barawo a nan, kake tsoron macuta, ba cuta a nan, khuludun bila mautin. To wannan Allah subhanahu wataala ya ce wa'adallahi, alkawarin Allah haƙƙan gaskiya ne. Wa'adahumullahu zalika, Allah ya musu alkawarin haka, wa haqqahu haqqan, ya tabbatar da shi kuma tabbatarwa. Wa huwa al-azizu, Allah shine buwaye, alladhi la yaghlibuhu shay'un, wanda ba abun da yake rinjayen Allah. Ba kaman duniya ba, ka kan fara wani abu ya fi karfinka, kana mulki ka ce ai kaza, wata rana ka kasa. To a lahira Allah yana gaya maka waɗannan abubuwan da yake gaya maka ba abun da zai gajiyar da shi, tabbatacce ne. Fa yamna'uhu, ya hana shi, min injazi wa'adihi, nazartar da alkawarin da ya muminai, wa wa'idihi, da narkon da ya shirya makafirai. Alhakimu shine gwani, alladhi la yada'u shay'an illa fi mahallihi, wanda bai sanya wani abu, bai dora wani abu sai a mahallinsa. Halakar samawati, Allah ya ce koma ku yi tunane mana. Wannan ya koma yadda Allah ya ce ka dubi yadda ya halitta shi, ya halicci sammai bigairi amadin, ba tare da wani turke ko gimshiki ba. Mun taba ganin sama an tokare? Tarawunaha, da kuke ganinta, ayil umudu jam'u imadin, wa huwa al-uswanatu, shine fila da ake sawa ko ginshiki. Wa huwa sadiqun, shi kuma Allah mai gaskiya ne, bi an la amada aslan, cewa tunda Allah ya yi ba a taba tokare wani wuri daga sama an ce ana gudun kar ya fado ba. Wal qafila lirawasiya, ya jefa manya manyan duwatsu a cikin ƙasa, jibalan murtafi'atan, duwatsu maɗaukaka, wani dutsen ma ba za ka ga iyakan shi ba. Wa huwa yana bi Allah tamida, cewa kar ta motsa, bikum, da ku. Wa bassa, ya watsa, fiha, a cikin ƙasan, min kulli dabatin, dukkan mai tafiya ƙasa. Dabatu a nan ba wai dabba kada yake nufi ba, duk wani mai tafiya bayan ƙasa, da dabba da mutum da sauransu. Shi ne yake cewa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha. To Allah ya ɗora halitta daban-daban, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Yana daga cikin ayoyin Allah. Kaga annan wa alqafil ajr rawasiya, ko da masu tunane su yi tunanin wani abin duniya sai sun kokoyi Ubangiji. Kaga Allah ya ce na ɗora duwatsu ne a bayan ƙasa don kar ta girgiza. Za ka ga ko katafila bature ya yi, sai ya samu wani abu mai nauyi ya danne shi don kar ya motsa. Ko da tarakton nan ka samu, za ga wasu karafuna a gaban shi manya-manya, Wanda in ya ja ƙasa ba zai motsa ba. To Allah subhanahu wata'ala ce ƙasan ma da na yi mako, in ba don waɗannan manya-manyan duwatsu da na ɗora muku ba, kai da ta girgiza. In ko aka yi girgizan ƙasa, ai kaɓanna ya yi. Wa anzalna, sannan yana daga cikin ayoyin Allah, mun saukar, fihi iltifatun an ghaiba, maimakon a ce alsala aka ce alsalla, minas sama'i, daga sama, ma'an, ruwa, fa ambatna fiha min kulli zawjin, muka tsirar da wannan ruwan a cikin ƙasan dukkan wani nauyi, karimi, mai kyau, sinfin hasanin. Wannan Allah kaɗai yayi. Hadha khalqullah.
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Haza khalqullah, wannan shine halittan Allah, ay makhluquhu. Fa akhbiruni, ku bani labari, fa aruni, ku bani labari, ya ahla Makkata. Kun ji dai abin da Allah ya yi na sama da ƙasa da abubuwan da yake fita a cikin ƙasan. To ma za khalaqa allazina min dunihi, menene waɗanda suke bauta mawa ba Allah ba, kaman gumakunku, me suka halitta? Ghairihi, waninsa, ai alihatukum, gumakanku, allati ta ashraktumuha bihi, har kuka tara Allah da wani. Ta'ala, Ubangiji ya ɗaukaka. Wa ma dai ce ma za ɗin nan istifhamu inkari, wato musu ne, babu wani abin da waɗannan gumakan naku za su iya halitta wanda bai amfani kanshi ba ma zai amfana da wani. Wa za da ya ce ma za bi ma'ana allazi, mallazi khalaqa allazina min dunihi bislati khabaru. Wa aruni muta'alliqun anil amali, wa ma ba'dahu, abin da yake bayan sa, sadda masaddal maf'ulaini. Bal lil intiqal, bal kai dai bari kau da kai gabarin su ya Rasulullah. Azzalimuna, azzalimai sun tabbata, fi dalalin, a cikin bata mai mubinin, bayyananne, bin shirakihim, da tarawa da suke da Allah da wani. Wa antum minhum, ku ɗin nan mutanen Makka da annabi ya kawo muku hujjoji ba ku yadda ba, kuna cikin azzalimai. Wa laqad atayna Luqman al-hikmata, haqiqa min ba Luqmanu hikima. Shi Luqmanu nan an ce annabi ne, wani kaulin an ce ba annabi ba ne. Na minha, yana daga cikin abin da aka bashi, al-ilmu, ilimi, waddiyanatu, da addini, wal isabatu, da dacewa kan abin da duk ya faɗa a cikin magana. Wa hukumu wa hikamu, hukuncinsa, kasiratun, yana da yawa, masuratun, abin ruwaitowa. Kana yufti, da yana fatawa ne kamin bi isati Dawuda, kamin aiko Annabi Dawuda. Wa adraka bi isatahu, ya riski aikan Annabi Dawuda. Wa akhadha anhu ilma, ya karɓi ilimi daga Dawud. Wa taraka futiya, ya bar fatawa. Wa qala fi dhalika, ya faɗa a cikin wancanan kai da ya bar fatawa, aka ce me yasa baka yi? Sai ce afala aktafi idza tubitu, ba zan isu bai dan in san mini. Wakila lahu, an ce masa ayyun nasu sharran, wasu mutane ne fi sharri? Kala, sai ya ce allazi la yubali in ra'akun nasu musiyan, wanda bi kowa sharri wanda bai damu a ganshe na aikin munanawa ba. To an ce shi ya shekara wajen 1000 a duniya, kuma yana daga cikin jikokin dangin su ɗaya da Annabi Ibrahim. To an ce yana bacci ne sai ya gani a cikin bacci cewa a baka hikima ne ko a baka annabta? Sai a cikin mafarkin ya ce eh eh, abin ne zauna lafiya, shugabanci in aka baka bala'i ne, abin ne ba bala'in yafi. Suka ce Allah ya kaddara fa, zai ce bayan da na iya sai in karɓa, da tanu Allah zai taimake ni a kansa in dai har na karɓa na yi adalci. To sai mala'iku suka ji daɗin wannan jawabi da ya masu. To ya bacci sai ya tashi da wannan hikima ɗin. To ya zauna ya kai zamanin Annabi Dawud alaihi salam. Duk da an yi itifaki cewa shi ba annabi ba ne, hakimi ne.
Amma wasu mutum biyu sun ruwaito sun ce annabi ne, amma dai na maganar nasu bai ƙarfi ba. To ya zo yana ba da fatawa har ya taru da Annabi Dawuda. To fatawan kenan za a shiga. Na'am.
وإذ قال لقمان يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه وهنا على وهن وحمله وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Wato Luqman al-Hakim an ashkur wa qulna lahu, muka ce mashi, Allah yana gaya ma Luqman al-Hakim, ka gode ma Allah ala ma a'taka, bisa abin da ya baka, min al-hikmati, na hikima. Wa man yashkur, duk wanda ya gode ma Allah, fa innama yashkuru li nafsihi, iyaka yana ma kansa godiya ne. Lianna sawaba shukrihi lahu, don ladan godiyansa zai tabbata gare shi. Wa man kafara ni'imata, duk wanda Allah ya masa ni'ima ya butulce wa ni'imar, fa inna Allah ganiyun, Allah mawadaci ne, an khalqihi, ga barin halittansa, hamidun mahmudun, abin godewa, fi sun'ihi, a cikin aikinsa. Wasu ka ambata ya qala Luqman libnihi, lokacin da zai ce ya kira ɗansa, wa huwa ya'izuhu, yana ma ɗan wa'azi, yana cewa ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, tasgiru banini, tasgiru ishfaqin, wato tasgiri ne na tausayi. La tushrik, kar ka tara Allah da wani, billah, inna shirka, zani dai shirka a tara Allah da wani, la zulmun azimun, azunubi ne babba, zalunci ne babba. Faraja, ya koma, ilaihi, zuwa ga babansa, wa aslama, ya musulunta. Wasainal insana, mun yi wasici ma mutum, bi walidaihi, da iyayensa biyu, amarnahu, mun hure shi, an yi birrahuma, ya biyayya gare su. Ga dalilin da zai sa dole ka yi biyayya ma mahaifiyarka. Allah yana tuna maka yadda ka zo cikin rauni a duniya. Hamalatu ummuhu, uwa ta ɗauki ciki, fa wahana, ta yi rauni da ƙarfin da ta yi ciki, tashi da kyar, kwanciya da kyar, ciki na ƙaruwa, tana ƙara rauni. Wahanan rauni, ala wahanin, bisa rauni, ai lu'ufun lil hamli, ga raunin ɗaukan cikin, wa lu'ufun lil ɗalƙi, ga raunin nan na wajen naƙuda, wa lu'ufun lil wuladati, ga raunin nan na fitan ɗa a cikin cikin. Wa fisaluhu fila, ta zauna ta yi ta ci kashinka, ta ci fitsarinka shekara 2. In ba ka da lafiya, ba ta da lafiya. In ka ji yunwa, ta ji yunwa. In ka ƙoshi, ta ƙoshi. In ta zo, in ta ga ta yi shiru, ba ka motsi, ta ba ta da lafiya. Allah yana tuna maka haka aka yi ta yi fi amai ne, a cikin shekara 2, kullum idonta na kanka. Wa qulna lahu, muka ce masa, an shukur li, gode mini, in ji Allah. Don wanda bai gode ma Allah ba, ba zai gode ma iyayen ba. Wanda bai gode ma iyayen ba, zai gode wa Allah ba. To Allah da ya samar da kai ta hanyar uwa da uba, ya sa musu tausayi, don in ba ya sa musu tausayin ba, ba zai yiwu ba. Ka gode mini ni Allah, wali walidai ka gode ma uwanka da ubanka. Ka sani ilayyal masiru, makoma zuwa gare ni ne, almarji.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يات بها الله إن الله لطيف خبير.
بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Wa in jahadaka, idan mahaifan nan naka guda biyu suka yi jihadi da kai, ala an tushrika bi, cewa kai shirka, wato ka tara Allah da wani, inji Allah ka tara ni da wani, ma laysa laka bihi ilmu, abunda baka da sanin sa, muwafaqatan lil waqi. To kaga Alqur'ani yakan kawo wani magana irin wanda bai da mafhumi. Allah ya ce in sun yi jihadi da kai ka tara Allah da wani abin da baka da sanin shi, to wanda kake da sanin sa in ce ka bi kenan, to baya da mafhumi ana. To ya ce muwafaqatan lil waqi, wanda ya dace da abin da ya auku, abin da bai san shi ba cewa Allah yana da ɗa. To idan mahaifinka ko mahaifiyarka suka tilasta ka a wannan, la da'ata li mahlukin fi ma'siyatil khaliqi fala tudaihi ma, karkabe su. Wa sahibi ma, ka aboce su, fi duniya, a duniya, ma'arufan, da ya kamata, ai bil ma'ruf, albirri, irin biyayya gare su, wasilati, da sada zumunta. Ko kafiri kake da shi dan uwa, ya halatta ka sada zumunci da shi. Karka ce kafiri ne baya musulunci. Wata rana an kawo Sayyidina Rasulullahi wani bargo mai zane-zane haka. Da ya bargon, sahabbai na zaune har da Sayyidina Umar, sai ce wannan ai ba irin namu ba ne, na ba abota duniya ne. Sai ya ajiye. Bayan sai na Umar ya koma gida, sai Annabi ya ce a kai mishi. Da aka kai mishi, ya kuma ji abin da Annabi ya faɗa akan bargon, ba irin namu ba ne, na mutanen duniya ne. Sai hankalin shi ya tashi, ya ce to Annabi ya ɗauke ni mutumin duniyan ne? Sai ya dawo ya samu Annabi ya ce ya Rasul, ya ce a'a Umaru, ai ba na baka don ka sa ba ne, ka sada zumunci ga dan uwanka. Zai ce to ai ko kafiri cikin yan uwa zan ba. Sai ya sada zumunci ya aika ma kafiri dan uwan shi wanda bai musulunta ba. Kaga a nan shi ma'anan masilatur rahim, da musulmi da wanda ba musulmi ba za ka sada zumunci, cewa ka bi su ne ba za ka bi ba. Watakila garin sada zumuncin kan nan kan sai Allah sai ce kaga addinin nan yana da kyau, sai ya karkato shiga addinin. Wata mai ka bi sabila, tabarkin man ana ba, wanda ya koma ilayya, zuwa gare ni, bi ta'ati, da biyayya. Summa ilayya marji'ukum, sannan makomanku zuwa gare ni ne. Fa unabbi'ukum, zan ba ku labari, bima kuntum, da abin da kuka kasance, ta'maluna, kuna aikatawa. Fa ujazikum, yi maku sakayya, alaihi, a kansa. To a nan kaga wani aya ya shigo cikin wani magana. Ana maganan wasiyan Luqmanu ne, ya bunayya, sai aka kawo wasainal insana. To kar ka ɗauka yana cikin maganan wasiyan Luqman. Wannan ya sauka ne akan Sa'ad ibn Abi Waqqas ne da muka yi bayanin shi kwanakin baya, wanda aka ce mahaifiyarsa ta ce ba za ta ci ba, ba za ta sha ba, sai an ya mutunce ma Annabi Muhammadu, ba za ta sha inuwa ba. Shikenan ya zo ya ce mata da kina da rai 100 a ta zare ɗaya ɗaya har ya ƙare, ba zan mutunce Annabi ba, ko ciki ko ki ci ko kar ki ci. Ta dawo ta ci. To wannan ayin akan shi ya sauka. Ma'ana mahaifiyar kan nan ko da ta ƙi ka don ka ki Annabi Muhammad, ka bi Annabi Muhammadu, to ba ce kuma ka saba mata ba, ka tuna ita ta ɗauke ka, ta yi raunin ka, ta yi kaza. Wannan uwa kenan wadda ba musulma ba, balle uwa wadda take mai addinin ka. To shine mai tafsiri ya ce wa jumlatul wasiyati, jumlan wasiyicin nan, wa wasainal insana bi walidayhi, har zuwa ilayya marji'ukum fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, shine wa ma ba'daha i'tiralun, shine ake ce ma jumla mu'tarila. Da Larabci ana cikin wani magana sai a shigo da wani magana a tsakiya wanda bai shafi wannan ba, sai a ce wani magana wanda ya shigo ya bijiro ma wajen. To wannan wasainal insana maganan Ubangiji ne, ba yana cikin wasicin da Luqmanu ya yi ba ne. To yanzu ne za a shiga da maganan Luqman. Ya ci gaba da cewa ya binayya, ya kai dan ƙaramin ɗana, innaha ayil khaslatu sayyi'a, ɗabi'a mummuna, in taku miskala daratin, in ta zamo misalin ƙwayan habbatin ƙwaya, min hardalin, na komayo, fatakun fi saharatin, ta zamo a wani wuri ɓoyayye, a fi samawati, ko a cikin sammai, a fil ardi, ko cikin ƙasa, ai fi akhfa makanin, mafi ɓuyan wurare, min zalika, daga wancanan ka, yati biha Allah, Allah zai zo da ita. Ma'ana yana tunatar da shi babu wurin da zaka ɓoye ma Allah. In ka je wani wurin da duk ba kowa, ba Ba kana ganin ba wanda ya ganka, Allah bai ganka ba ne? To ka sani cewa kar ka aikata mummuna aiki a ko ina, a sarari ne ko a ɓoye ko wurin da ya fi ɓuya ko a sama ko ƙasa, in fa kai Allah ya sani. Fa yuhasibu, zai kuma hisabi alaiha akanta. Inna Allah, Allah latifun mai luɗufi ne bisa ikhrajiha da fitar da ita, habirun mai ba da labari bi makaniha a wurin ta. Shi sa kafiri in an tare shi aka kawo takardansa yana karantawa, in ya ga wani abun sai ce mali hazal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa, ya samu wannan littafi ne da kankanin ma da babban sai Allah ya rubuta komai, sai Allah ya rubuta su ne. Allah Luqman yake ma ɗansa wasici, kar ka yadda ka aikata mummuna ko a ina kake, Allah ya sani kuma zai zo da ita maka hisabi.
ولا تصاعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ya na'am. Wa ya bunai, ya kai karan dan ƙaramin ɗana Luqman kenan yana faɗin maɗansa. Aqimi salata, ka tsai da sallah. Wa amur, kai horo, bil ma'ruf, da aikin alkhairi ya kamata. Wanha, kai hani, anil munkari, ga barin abin ki. Wasbir, kai haƙuri, alama asabaka, bisa abin da ya same ka. To wannan kaga ana nuna maka cewa duk sanda ka ce za ka yi amru bil ma'rufi, to kar ka saurari yabo. In dai za ka faɗi don Allah, kar ka saurari yabo. Da ya ce ka tsayi da sallah, kai horo da ma'ruf, ka hani munkari. Duk sanda ka ce mutane abu kaza ba kyau, ka zama abokin gabansu. Matukan za ka faɗi gaskiya. To shine Allah ya ce masa duk kuma ne ke cewa duk abin da zai same ka, in dai ka faɗi gaskiya, ka yi haƙuri da shi. Ba makawa in kana faɗin a cuce ka ko wajen magana, ko a cuce ka wajen zagi, ko a cuce ka musamman lokacin zakka, ka ce ai zakka ce, malamai ba su da wani magana sai lokacin zakka. Musamman masu mulki, ka gaya masu gaskiya, shi wannan bai ɗan ragewa ko menene da sauransu. To ala kulli halin, ya ce ka yi haƙuri akan abin da zai same ka. Wannan ƙur'ani yana magana da amawa ne. Duk abin da za ka faɗa na gaskiya, kar ka saurari yabo, ka yi haƙuri bisa abin da zai same ka, bisa babil amri wa nahyi, sababin amru da nahyi nan da kake. Inna zalikal mazkur, hakika wancanin ka abin ambato, min azmil umur, yana daga cikin karfafan lamura, ai ma'azumatiya allati azimu alaiha, wanda ake ƙarfafa niyya kai, liwujubiha, saboda wajabcinta. Sannan wasici na gaba, wala tusair haddaka, karkatar da kunnukukin kalin nasi ga mutane. Ka san shi mai girman kai kullum ya ganku sai ya ce ma bai ganku ba. Kuna gaishe shi, wai shi bai ganku ba, wai shi mai girma ne. Yawwa, to kar ka yi haka, girman kai baya da kyau. Tumil waje haka, ka karkatar da fuskanka an ga barin mutane takabburan, don girman kai. Wala tamshi, kar ka yi tafiya, fil ardi, a cikin ƙasa, marahan, na takama. Takama, in ka samu mulki, in baka iya takama ba sai an koya maka. Kafan ma sai ka daga ga yanda zaka aje ta, zaman ma ga yanda zaka yi, wai baka iya takama ba. To Allah da ya hana, wala tamshi fil ardi khuyala. Marahan, kana farin cikin fahari. Wani ma shi kallon adon shi yake yayi yayi, nan ya dubi nan, ya dubi nan, ya ga sai dube ku, kuna kallon shi ko ku gan shi ba? Wai in ba gan shi ba, abin bai yi ba. To Allah ya ce wala tamshi fil ardi maraha, Kar ka yi tafiya a cikin ƙasa kana taƙama irin na fahari. Inna Allah, Allah, la yuhibbu kulla mukhtalin, baya son dukkan mutabakhtirin mai taƙama, fi mashihi, a cikin tafiyansa, fakhorin, mai yawan fahari, alal nasi, ga mutane. Wa qasir fi mashika, kai daidaito a cikin tafiyanka tsaka tsaki, kar ka yi tafiyan wawaye. In ga mutum buguzun buguzun buguzun, wawa ne. Kar kuma kai tafiya irin na kamar raunana. Shi mumini kullum ana so a gan shi matsakaici ne. In kana tafiya kamar ka sha wani abin maye kuma bai yi ba. Kar ka yi tafiya bagazan bagazan kuma. A tawassad fihi bayna dabibi wal isra, kai ka tsakaitu a cikin tsakanin rarrafe da gogawa. Wa alayka sakinatu, ka natsu, wal waqaru, da natsuwa. Haka ce in kaga mutum mai yawan tafiya buguzun, to bai da natsuwa. Har malamai sukan gane a ilimin nafs cewa in kaga mutum yana tafiya ƙirjin shi na gaba bagazan bagazan, to akwai wauta. To haka, amma nan sai wani malami ya ce to ai kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana tafiya, sahabbai sukan ce mukan wahal da kanmu kafin mu cin masa. To shi tafiyansa na ƙarfi ne gaba ɗaya. Haka ya ce a'a, ba wai gudu ne irin wannan ba. Shi ba yana tafiya ne a hankali kamar na raunana ba, ba kuma yana tafiya kamar gudu an kore ka ba. To ala kulli halin, ka zamo tafiyan kar ya zamo na ragwaye, kar ya zamo kuma na wawaye. Na wagazar min sautika, ka sun koyar da sautinka. Akhfil min sautika, asalin gabdurun tsawa ne, sai aka kawo shi da cewa ka sauke sautinka, kar ka zo wajen magana muryan ka ya dinga tashi go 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 go. In ka ga mutum ya cika yawan sauti, to akwai wawanci a ciki. Inna ankaral aswat, mafi munin sauti, akbahiha la sautul hamir, sautin banza ba irin kamar na jaki. Awwaluhu, farkonsa, zafirun, kururuwa, wa ahiruhu, ƙarshen sa kuma ba daɗi, ha ahiruhu shahiqun. Alam tarau, ba kwa gani, ta'lamu ya mukhatabina, anna Allah, Allah, sakhkhara lakum ma fi samawati, shi ya hore maku abin da yake cikin sammai, mina shamsi, na rana, wal kamari, da wata, wan nujumi, da tauraru, litantafi'u biha, don ku amfana da ita. Yanzu wal anhari, da koramu, wadda wabi, da dabbobi, duk Allah ya ce na yi don ku ne. Wa asbaga alaikum ni'amahu, ya cika ni'imansa, ya yalwata ni'imansa akan ku, zahiratan, bayyananniya, wa hiya, ita ce, husnul surati, kyakkyawan sura, wa taswiyatul ala, da daidaituwan gabobi, wa gairu zalika. Wa badinahu, da kuma boyayyen ni'iman, hiyal ma'rifatu, shine sanin Allah da waninta. To a nan aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya cika muku ni'ima zahira da baɗina. Suka ce ya Rasulullahi, me ni'ima zahira? Sai ce duk a halittar da Allah ya yi akwai dan kaman dan adam mai kyan halitta. Ba a yi ka shimfiɗe kaman maciji ba, ba a yi ka a kife ba, kai rabin ka kaman mala'ika, rabin kaman dabba. Daga ciki zuwa ƙasa aikin ku ɗaya da dabba. Dabba bai san ci ba, bai san komai ba, sai dai ya ci sha barbara. Haka daga ciki har ƙasa ba abin da aka ajiye a wurin, sai dai a ci, a sha, a yi ƙoshi, a yi jima'i, a yi kashi, a yi fitsari. Sirrin sai aka ajiye a sama. Nan zuciya yake, nan kunni yake, nan baki yake, nan ido yake, nan ƙwaƙwalwa yake. Kaga ni'ima na kyan sura kenan. Da abin da Allah ya baka na arziki, babu wani mai raba arziki, don wani in aka ba shi raba arzikin ba zai ba wani ba, sai Allah ya riƙe abin shi ke rabawa. Wallahi da wani ke raba abinci gidanku ba za ku koshi ba, sai Allah ya ce a ni ke bayarwa. Wannan shine ni'ima zahira. Suka ce ya Rasulullahi, menene ni'ima baɗina? Sai ce to duk halittar da Allah ya waye ba shi dama ya rufe al'auransa? Yanzu da Allah bai ba mu dama mun rufe al'auran da na kusa da kai ma sai ya gudu gare ka. Ka jarraba mana wata rana ka fito gidanka tsirara, in matan ka ba su gudu ba. Baɗina kyakkyawa kenan, ga kyakkyan sura, ga daidaituwan kama, ga kuma wasu computers guda biyar wanda Allah ya ajiye maka, hawasul hams, wanda su suke kai makwakwalwa labari. Yanzu dabba yana da ido, amma in ya ga mai yanka shi ya sani. Ga wuka ya san kashe shi za a yi, inda kai ne fa ai sai ka tsere. To Allah ya yi maka idon gani, kaga wani kwamfuta ne wanda Allah ya sa ya ɗauko labari ce wancan ba wuka ne, in ka tsaya cutan ka zai yi. Wancan fa abin da nake ganin nan mai kyau ne, mara kyau ne. Ga baki, kana ba shi labari, kana kai wani abu sai ya gaya maka irin shi.
Kwakwalwa zai gaya maka wannan faɗaci gare shi, wannan fazaƙi gare shi, wannan bauri gare shi. Ga hanci, kwamfuta ne na Allah. Da kai, me yake wari haka, me yake kanshi haka? Ga kunni, rami ɗaya ne fa duka gaba ɗaya, da kunnin da bakin. A ramin kunnin ne za a nuna maka ai Alkur'ani ake karantawa can. A wannan ramin za a sake gaya maka cewa ga waƙa nan. A wannan ramin ne zaka ji zagi na fa yayi duka a wannan ramin nan. Shi ce ni'imahu zahiratan wa baɗinan. Shine suke ce hawasul hamsu, suna ce allamsu wa shammu wa sam'u wal basar wa zawq. Hannu ɗin nan shi ma jakada ne. Kana taba wani abu zai ka ji kai abin da taushi, kana taba wani abu zai ka ce kai abin nan da kaushi. Kana yin hannu da wani sai ka ce kai wani hannu kamar dutse. Kana taba hannu da wani sai ka ce kamar atafa. To ga ni'iman arziki, ga na lafiyan jiki, ga ni'iman 'ya'ya, ga dukiyoyi, ga ni'iman cewa ka zamo ka aboci mutanen kirki. To wannan yana daga cikin ni'imomin da Allah Subhanahu wata'ala ya bayar. Ya ce yana daga cikin ni'ima ɓoyayye. Ni'ima ɓoyayye ɗin nan shine yanzu misali karatu Alkur'ani, ni'ima ɓoyayye ne ai. In ka ga mahaddaci da wannan bai da shi zaka gane, sai an buɗe baki. Kaga Allah ya ɓoye kayansa. Kuma Allah Subhanahu wata'ala ya yi maka babban ni'ima, hankali. Da mai hankali da mara hankali in ka gansu a tsaye, in ba ya aiki ba za ka gane, sai an yi aikin. To in mutum ya ce baka da hankali, ka ce nuna mun naka. Ba ni da hankali, to kai nuna mun naka. Duk duniyan ba wanda zai iya nuna inda hankalinsa yake. Don mara hankalin ma ba za ga inda aka gutsura kunninsa ba, ko aka cire wani gabansa. A'a, wani abu ne daga Allah Subhanahu wata'ala wanda ya ɓoye. Sannan babban suruhi dai rigiman bature. Sai akwai daga cikin mutane ahlu Makkata man yujadilu, wanda yake jayayya, fillahi, a cikin lamarin Ubangiji, bigairi ilmin, ba tare da sani ba, wala hudan, ba shiriya, min rasulin, daga manzo, wala kitabin, ba wani littafi, muniran, mai haskakawa, anzalahu Allah, wanda Allah ya saukar. Bal sai dai bi taqalidi. Ai duk kafiri in ka tambaye shi mai hujjan ka na bauta ma gumaka, ai bai da wani hujja. Yara ta ne inna wajen na aba ana mu haka gama iyayen mu kuke. To iyayen ko ina hujja? Babu. Wa idza qila
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Wa idza qila lahum, idan an ce masu, ittabi'u ma anzalallah, ku bi abin da Allah ya saukar, ku daina bin iyayenku da kakanninku, su ma akan bata suke. Qalu, sai su ce a'a, bal nattabi'u ma wajanna alaihi aba'ana, mu kan muna nan za mu ci gaba da bin abin da muka samu iyayenmu a kansa. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce ayattabi'unahu, su bi iyayen, walau kana shaytanu, ko da malamin iyayen shaidan ne, yad'uhum, da yake kiransu, ila azabi sa'ir, zuwa azaban wutan sa'ira, ai mujibatihi, mai wajabta masu wutan sa'ira, la, ai bai kamata su bi su ba.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا ثم نذيقهم عذاب غليظ.
Wa man yuslimu wajhahu ila Allah, duk wanda ya motsa fuskansa zuwa ga Allah, ai yakmil, ya fuskanta, ala da'atihi, bisa bin Allah. Kaga kullum in Allah yana son ka bi shi zai ce ka miƙa wuya, ba wai fuskan ake nufi ba, dukkan ka gaba ɗaya.
Ka miƙa kanka zuwa ga Allah. Abin da yasa Larabawa suke faɗin fuska shine mafi ɗaukakan gaba a jikin mutum. In mutum ana son a gan shi, a fuska ake fara gani. To duk wanda ya miƙa kansa zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, alhali yana mai kyautatawa, tauhidi shine kyautatawa, muwahhidun, faqad istamsaka, haqiqa yayi riko, bil urwati, da igiya, al-wuska, amintacce, bi tarafil awsaq alladhi la yakhafu inqidahu, wanda bai tsoron yankewansa. Yanzu in za ka hau dabino, ai ba za ka ɗauki giya mummuna ba. Da in ka ɗauki giya mai rauni, ana tsakiya hanya sai ya tsinko ya faɗo. To a nan Allah ya ce kai riko da igiya kakkarfa, shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ka miƙa wuya, bayan nan ka zamo muhsini, ka zamo mai kyautatawa. Wa ilallah, zuwa ga Allah ne aqibatul umura, ƙarshen al'amura duka na Allah ne. Marji'uha, makomanta, ko ka je wajen Allah da kanka ko a jawo ka dole dole ka tafi, ko ka koma da al'amarinka wajen Allah, ko kuma Allah ya dawo da kai dole. Duk inda ka je za ka dawo. Shine Allah ya ce zuwa ga Allah ne aqibatul umur, ƙarƙashin lamura mai kyau da mara kyau duk wajen Allah za a yi hisabi. Wa man kafara, wanda duk ya butulce ya kafirce, ya Rasulullah, fala yuhzunka ya Muhammadu kubruhu, kada kafircinka ya ba kafircinsa ya saba ya bata maka rai. La tahtam, kar ka damu, bi kubrihi, da kafircinsa. Ilaina marji'uhum, makomansu duka zuwa gare mu ne. Kuma fa nabbi'uhum, za mu ba su labari, bima amilu, da abin da suka aikata. Inna Allah alimun, Allah masani ne, bi zati sudur, da abin da duk ƙirji ya ɓoye, ai bima fiha, da abin da yake cikin ƙirjin, ka gairi ka wani sa, fa mujazin, mai kuma sakayya ne, alaihi, a kansa.
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Numatti'uhum, muna jiyar da su daɗi, fi duniya, a duniya, kalilan, kankani, ayyama hayatihim, kwanukan rayuwarsu. Kullum Allah ya magana duniya sai ce kalilun, kankani ne a janibin Ubangiji. A janibin Ubangiji duk rayuwanka a duniya bai wuce saƙon ba. To Allah ya ce za mu je da kai daɗi lokaci kankani, sannan nadarruhum, mu buƙatar da su a cikin lahira, ila azabin, zuwa azaba, galizin, mai kauri. Huwa azabun nar, shine azaban wuta. La yajiduna anhu mahithan, ba su samu wurin bauɗewa, anhu, gabarinsa. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati, ya Rasulullah, wallahi ƙarya suke kafirin nan, sun san Allah, ƙarya suke, butulci ne. Da za ka tambaye su man khalaqa samawati, wa ya halicci sammai, ba za su ce gumaka ba ne. Wala Allah, wa ya halicci ƙasa, la yaqulunna Allah. Wallahi ba su da jawabi sai dai su ce maka Allah. Khuzifa minhu nunun rafi litawalin nunati, la yaqulunna ne. Na al-amsal wa ana litawalil amsal, wawul lamiri aka shafi wawul lamiri saboda iltiqa sakinai. To idan dai har za su baka ka tambaye su, su amsa maka cewa Allah ne, to shikenan kulka ce alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah, ala zuhuril hujjati alaihim, bisa bayyanan hujja akan su, bi tauhidi, da cewa Allah ɗaya ne. Bal aksarun, yawancin su, la ya'lamuna, ba su sani ba, wujubahu, wajabcin sa, alaihim, akan su.
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
Lillahi ma fi samawati, abin da ke cikin sammai na Allah ne, wal ardi da ƙasa, mulkan wa khalqan wa abidan, mallaka da halitta da bauta. Fala yastahiqu al-ibadata fihi ma ghayruhu, wani Allah bai cancanci a yi masa bauta a sama da ƙasa ba. Inna Allah, Allah, huwal gani, shine mawadaci, an khalqihi, gabarin halittansa, alhamid almahmud fi sun'ihi, wanda ake gode masa a cikin aikinsa. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da gaya wa Annabi Muhammad, walau anna ma fil ardi min shajaratin, da a ce duk abin da yake bayan ƙasa na itace, wa aqlamun, a mai da su alƙaluma, wal bahru, teku kuma ya zamo tawada, adabun ala ismi inna, ya mudduhu, Allah ya daɗo min ba'di, bayansa, sab'ata abhurin, a ƙaro tekuna tekuna irin wanda ka gani a duniya so bakwai. Ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba zai ƙare ba in an ce za a rubuta. Dalilin saukan wannan ayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba babu komai daga ilimi sai kaɗan ba. Sai Yahuda suka ce kai, mu ne za a ce an ba mu ilimi kaɗan? Ga Attaura, ga Linjila, ga Zabura, ga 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 ga, suka yi ta faɗa. Sai Allah ya ce to ka gaya masu. Ai can ma cikin ya ce law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi fil bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bi mislihi madada. A can a nan kuma sai Allah ya ce a'a, da za a maida duk abin da kuke gani a duniya na itace ya zamo alƙalami, duk ruwan da kuke gani a duniya ya zamo tawada, bayan nan a kawo irin shi so bakwai, kuma a maida takardun duk duniya kamar haka, a yi ta rubutawa, ana rubuta kalmomin Allah ba zai kare ba. Na al-mu'abbar ya an ma'lumati, wanda yake fassara abubuwan da abin ya sani, Allah ya horo bi katbiha, da rubuta ta, bitilkal aqlami, da wancanan ka alkaluma, bi zalikal midad, da wannan tawada, wala bi aksara, ko fiye ma, min zalika, daga wancanan ka, li'anna ma'lumati ta'ala ghairu mutanahin, abin da Allah ya sani bai karewa, bai da iyaka. Inna Allah azizun, Allah buwaye ne, la yu'jizu shay'un, ba abin da yake gajiyar da Allah. Hakimun, gwani, la yakhruju shay'un an ilmihi wa hikmatihi. Ma khalqukum, halittan ku bai zamo ba, wala ba'sukum, ko tashin ku, illa ka nafsin wahidatin, sai dai kamar rai ne guda ɗaya, khalqan wa ba'san, li'annahu bi kalimati kun fayakun. Ko da Allah ya ce zai halicci, inna ma amru la shay'in yaqulu lahu kun fayakun, an kawo shi ne ta munasaban mu yadda za mu gane saurin abun Allah ya ce yayi yayi, amma wai ba sai Allah ya bi yana ce kun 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 kun, abun zai yawa. A ce duk abin da Allah ya halitta sai ya ce kun kun kun. A'a, abin da kai za ka iya ganewa a hankalinka, ce ma abu ya kasance ya kasance. A'a, Allah idan man hu idza arada shay'an kana kawai, da yayi nufin abu ya kasance sai ya kasance, mujmalan ba ma musalan ba. Yanzu ko taron da namu aka ce ko kowane ɗaya abi ana kun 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 kun, ai abun yayi yawa. To Allah subhanahu wataala bin nisba a yanda za mu iya ganewa, Allah subhanahu wataala ya ce da halittan ku na farko da tashin ku da za a yi kamar abu ne guda ɗaya kawai, da Allah ya nufa sai yiwu. Inna Allah sami'un, Allah mai ji ne, basima yana jin kulla masmu'in, dukkan abin ji, basirin mai gani, yamsaru yana ganin kulla mabsarin, dukkan abin gani. La yashghalu shay'un, ba abin da zai shagaltar da Allah an shay'in gaba da wani abu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. A tambaya.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah da ya rasu. Aka samu kwana 3 da rasuwansa, sai 'ya'yansa suka sa shi, suka sa addu'a a yi mishi du'a'i.
Na'am.
Karatun Qur'ani a yi mishi du'a'i.
Na'am.
Wasu daga cikin 'ya'yan suka goyi bayan haka, amma ɗaya daga cikinsu ya zo ya buɗe fitina yana ce dan menene za a yi mishi karatun Qur'ani? Saboda za a iya tashin shi ya karanta Qur'ani kaza kaza, yana ɓatanci. To shine ya ce sauran 'yan uwan suka ce to su ba su gane wannan abin da mutumin ke nufi ba.
To ya yi karatu wajen jahilai ne shi yasa. Amma manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya tuba abin da yake buƙata kamar addu'a, ba kuma wani abin da zaka karanta ma ɗan adam kamar karatun Alkur'ani. Ai abin da bai gane ba shi, ai karatun Qur'anin kowane harafi yana da lada. Idan ka karanta Alkur'ani, Annabi ya ce kowane harafi za a baka hasana 10.
Alhamdu kawai kana da hasana 50. To wannan ladan in an karanta ma mamaci, ba wai an karanta mashi don a tashi shi ya karanta ba, ladan da za a samu a karatun Qur'ani a sa a muzanin aikinsa. Kamar an yi salati wa Annabi ko an faɗi kul huwallahu da Annabi ke cewa sulusun Qur'ani ne, ladan ne da aka yi akan kwashe a sa ma mamacin. Kuma abin da mamaci yake buƙata kenan, bai da wani gata da za a yi masa kaman ko karatun Qur'anin ko salati ko sadaka ko ginin masallaci ko gina makaranta. Duk dai abin da bawa ya san yi zai samu lada, akan yi a tura mamaci. Wannan shine. Amma cewa kar a yi masa addu'a, shi tunda bai yadda ba ku su ƙyale shi, ba mai biyayya ga uban ba ne. So su yi biyayya, su yi addu'a, su yi sadaka, a karanta mashi Alkur'anin, Allah ya kai mashi ladan, shi kuma ya je su a haɗu a can.
Akaramakalla, wannan bawan Allah yana cewa yana roƙon malam don Allah a yi kira ga al'umma Annabi, saboda a wannan ibtila'i da ke faruwa yake samun mu, to daga laifukanmu ne. A yi jan kunni ga mutane a koma ga Allah, a tsoron Allah.
To, wayam kuruna ko wayam kuruna, hanya ya zama wayam kuruna ya zo. Allah ya sawaka shi. Allah subhanahu wata'ala, ai Allah duk ma kana Allah yu'adhibuhum, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai jirkita mutane abin da yake ba su sai sun jirkita makaninsu. To kowa ya sani, da mai hankali da mara hankali, da mai wayo da mara wayo, yana ji yana gani cewa an saba ma Allah kullum, kuma ana saba masa kullum, saba masa ake. Abubuwan da ake yi a halakar da wasu al'umma da yanzu ya zama ado, shine luwaɗi. Waɗansu abubuwan da aka yi aka halakar da wasu mutane saboda wannan, yanzu ya zama ado, shine tauye mudu. Wani abubuwan da aka yi aka karyata bayan Allah duk ya zama wannan. Mai gaskiya yau shine ba abin tausayi, mara gaskiya shine ke kan gaba. In ka iya cin amana, kai ne shugaba. In ka iya zabga ƙarya, kai ne shugaba. In ka iya ha'inci, alamomin dai munafikai da Annabi ya ce ayatul munafiki salasatun, ayan munafiki guda uku ne: idza haddasa kazaba, in yayi magana ya ƙarya; wa idza wa'ada ihtalafa, in yayi alƙawari ya saba; wa idza utumina, in an bashi amana khana, ya ce. To waɗannan abubuwan guda uku in baka da shi yanzu ba za a baka mulkin ba. In kai ba makareci ba ne, ba za ka samu ba. In ba mai saba alƙawari ne, ba za ka samu ba. Saboda haka gaskiyar magana, a koma ga Allah. Kuma abin mamaki, lokacin da ake so a koma ga Allah sai aka ce wai a guje ma Allah. Idan bala'i ya samu, ina ake komawa? Wajen Allah. Za ka yi Allah yana da ɗaki ne da za ka shiga? Ai masallaci ne ɗakin Allah. A shiga masallaci, nan ne wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Mai karatun Qur'ani yayi, mai istighfari yayi, mai nafila yayi, mai sallah yayi, mai sadaka yayi a masallaci. Nan ne inda manzon Allah yake taruwa da sahabbansa yake addu'a. To mu wannan bala'in da ya zo a duniya sai aka ce kar a je masallaci, kar a yi sallar Juma'a, kar a yi sallan kaza, kar ma a kira kiran sallah. To tabbas wannan ya nuna cewa masu jagorancin ba su san addini ba. Da sun san addini, da sai a koma ga Allah. Ko in an koma ga Allah sai yayi, shi ya kawo, shi kuma zai yayi. Saboda haka muna kira ga al'umman musulmi da masu shugabanci su sani cewa ba guje ma Allah ake ba, kowa wa Allah ake. Idan ka guje ma Allah sai ya barka da dabaranka. To wallahi in an bar mu da dabaran mu ba zai taɓa yiwa ba, abubuwan da muke nema ba zai taɓa yiwa ba. Ci gaba da guje ma Allah kuma ba zai kawo sauƙi ba, wallahi karuwa zai yi. Idan aka gane aka koma ga Allah, aka ba mutane dama su koma ga Allah, to nan ne za a samu sauƙi. Idan ko ba a koma ga Allah ba, Allah yana kallon mu. Bismillah, kai dai ka koma ga Allah ko a ɗakin ka, kai ta zikiri, kai mene. Waɗanda suka ce kada je wajen Allah, ka bar su da Allah, yana ji yana gani. Na'am. Allah ba mu lafiya, zama lafiya da gama lafiya. Allah ya dada mu yadda na ayyukan mu, yafe mana.